Aikata su, aikinsa ba za a ce sanda yake aikata su yana aikata ƙaramin kafurci ba. A tuntubi zuciyarsa a ji, idan ya yadda kafurci ne, in ya yadda laifi ne, in bai yadda ba aikata ga babban kafurci, to anan ba a tambaya. A wannan karan ba za a tambayi zuciyarsa ba, ba za a jira a ji me yake nufi a zuciyarsa ba. Da zarar ya aikata, ma'anansa kawai shine ya aikata babban kafurci, ko mecece manufarsa. Muna ganewa? Bambancin na baya shine idan mutum ya aikata, an zuciyarsa ba ta yadda cewa abin nan sabon Allah ba ne, to ya aikata ƙaramin kafurci. Amma idan zuciyarsa ta raya masa wannan abun ba sabon Allah ba ne, ko bai aikata ba, ya yi babban kafurci. Wannan kuma na yau da muke magana, waɗansu abubuwa ne waɗanda idan mutum ya aikata su, da zarar ya aikata su, to sunansa yana aikata babban kafurci. Ba buƙatan aji da niyya yake ko ba da niyya yake ba, ba a buƙatan a saurare shi aji da niyyar ya halatta ne ko bai halatta ba. Da zarar ya aikata, ya aikata babban kafurci. Muna ganewa ko? Na maimaita ne domin kafin mu shiga cikin karatun ya zamanto mun gane abin da karatun zai koya mana. Malam ya ce, idza qila lana, anda wani zai ce mana, halis sujudu lissanami, mutumin da ya sujada ga gunki, wal istihanatu bil kitabi, ko mutumin da ya wulakanta alqur'ani, wa sabbur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ko mutumin da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal hazlu bid-dini, ko mutumin da ya wasa da wani abu na musulunci, wa nahu zalika, da makamancin haka, hadha kulluhu min al-kufri al-amali fi ma yadhharu, falima kana mukhrijan min ad-dini wa qad arraftum al-kufra al-asghar bil amali? Wane mutum? Malai ce waɗannan abubuwa guda huɗu aka ambata, yin sujada ga gunki, wulaƙanta alƙur'ani, zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wulaƙanta wani abu na addini, shin ƙaramin kafurci ne ko za a ce masa babban kafurci? Malai ce ka sani, yelam ansa shi ne ka sani, anna hadhihi al-arba'a, waɗannan abubuwa guda huɗu da aka lissafa su, wa ma shakalaha, da makamantansu, laysa min al-kufri hiya, laysa hiya min al-kufri al-amali illa min jihati kauniha waqi'atun bi amali al-jawarihi. Yace waɗannan abubuwa ana ambatonsu a matsayin ƙaramin kafurci don jikin mutum ya aikata, walakin na halata ƙau illa ma'a zahabi amalil qalbi min niyyatihi wa ikhlasihi wa mahabbatihi wa inqiyadihi. Malai ce aikin da yake aikatawa ba za mu tsaya muna duban jikinsa ne ya aikata mu ce ƙaramin kafurci ba. Abinda za mu duba shine an da zuciyarsa tana da tsarki da ba zai aikata ba, don ba mai aikata irin wannan aiki sai wanda bai da imani, sai wanda zuciyarsa ba ta yadda da imani ba. Muna ganewa? Sai wanda zuciyarsa ba ta yadda da imani ba. Mutumin da ya magunki sujada, ya magunki sujada, ana buƙatan a tambaya, shin da gangan Ma'anan ya yi imani da yi magunki sujada halal ne ko ba halal ba ne? Akwai bukatan a bincike wannan? Ba bukatan a bincike wannan. Da zarar an ga mutum ya yi magunki sujada, to qat'an ya aikata babban kafurci. Ba a bukatan sai an tambaye shi, ya aikata babban kafurci. Akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labarin waɗansu mutane guda biyu a zamanin da suna tafiya. In na ce a zamanin da, kafin shi manzon Allah sama ga duniya, yake ba da labarin abin da ya faru. Yace mutane ne biyu suna tafiya a cikin daji, sai suka wuce waɗansu masu kun yi kuskuren hanya, don mu ƙa'idan duk wanda zai wuce gurin nan sai ya yi ma wannan gunkin yanka. Suka nuna gunki, an bai yanka ba ko za a kashe shi. Ɗaya da sai suka ce ta ai ba mu da abin da za mu yanka. Suna ganin hakan mafita ce. Sai su masu gunki suka ce, ai ko ƙuda ne ku buge ku tsinka kan a gaban gunkin, shikenan kun tsira. Ɗayan sai ya haka, ya buge ƙuda ya tsinka kan, suka ƙyale shi. Ɗayan kuma ya ce shi ba zai ma gunki yanka ba, suka kashe shi. Shine hadisin Annabi ke cewa wani mutum ya shiga wuta saboda ƙuda, wani mutum kuma ya shiga aljanna saboda ƙuda. Wannan ƙaramin kafirci ne? Eh, babban kafirci ne. Shi wanda ya yi yanka wa ƙuda ya shiga wuta saboda ya yi ma gunki yanka. Ashe babban kafirci ne, ba ƙarami ba. To shi kuma wanda ya ƙi ya yi shahada. Saboda haka ashe duk abin da za ka yi ma gunki, ka yanka ma gunki kaza ko akuya ko wani abu, ba ƙaramin kafurci ba ne, babba ne. Wal istihanatu bil kitabi, da wulaƙanta Alƙur'ani. Mutum ya ɗauki Alƙur'ani.